Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na rago na Faisal Ahmad inkiya Ola a duniya. Ta tanta kai za tanta kurmatanti. Waje ya tarakas. Jama'a, ina mai farin cikin sanar da ku wani albishir. In Allah ya so ya yarda, 22 ga wannan wata na azumin Ramadana, na watan Ramadan da muke ciki, bijai Rasulullahi, zan kawo muku wata sabuwar waƙa ta mai suna Kura. Ku dai ku tara, ku raka, ku jira, za ta zo a YouTube channel mai suna Small G-Boy TV. In Allah ya so ya yarda, da misalin ƙarfe 8 na dare. Ta tanta kai za tanta kurmatanti waje ya tarakas. Da rabbana ba wala tuwale a sha ruwa lafiya. Allah ya kare. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na rago na Ola a duniya, da rabbana ba wala. Amma jama'a, sakaran man sakaran wauta sakaran fin ma'aja beballa ya takallamu da illa ma an yasha Allahu rabbul alamin. Dan haka jama'a na da ke faɗin duniya ga baki ɗaya, gadin da zan goga muku shine akwai Ghana, akwai Gana'u, akwai Zaurance, akwai Zabarmanci. To mu muna jin Ghana, su suna jin Gana'u, sannan kuma 'yan can haka su kuma Barmanci ne. To Barmanci ta yanda aka yi wa Bakanjale, ai sai ɗan Bakanjale. Dan haka mutanen can haka sai kun tane mu da raja ce babu shaidanu daga dai cikin mu. Dan duk wanda yake jin Gana ya wuce ka ce mai Zabarma. Dan haka Zabarma sai illa ma an yasha Allah. A gane? To dan haka 'yan can haka sai dai su yi haƙuri, babu damuwa, da rabbana ba wahala. Sannan kuma zan ƙara faɗar wata kalma guda ɗaya akan 'yan Nijar. 'Yan Nijar zan yi magana a kansu. 'Yan Nijar, 'yan Najeriya kun san su da faɗan magana ɗaya. 'Yan Najeriya akwai magana ɗaya. Ku kuma 'yan Nijar, bambance ba wai ba kwa magana ɗaya, ba magana ɗaya ba, kuna yin magana ɗaya. Amma wasu daga cikinku har ga Allah sai sun gyara gadinsu. Sai sun gyara gadinsu saboda wasu a ciki sun ɓata mana rai, sun sa mun yi abubuwa kawai mun ƙyale su kuma babu daɗi. Daman na ce wallahi akwai ran da nake jira zan fito zan faɗa. Zan fito zan faɗa. Eh, don haka za a fito a gyara. Mun yadda Nijar da Najeriya maɗaurin tsintsiya ɗaya ce maɗaurin ki ɗaya. Saboda mu abin da muke samu a wajen 'yan Nijar ba ma samu a Najeriya. Amma maganar gaskiya in ta fito sai mun faɗa. An yi mana, wasu daga cikin 'yan Nijar ɗin sun yi mana abin da ba mu ji daɗi ba. Don haka sai mun fito mun faɗa. Mu kuma ba zagin su muke ba, don haka duk wanda ya zagi 'yan Nijar ma sai mun ci ƙaniyarsa ko waye. Saboda mu 'yan Nijar mu naku ne, ku namu ne, tsintsiya ɗaya ce maɗaurin ki ɗaya. An zo an haɗa gado, an zo an haɗa wasa an tafi. Akwai inda daga ciki gayyatarsa aka yi, akwai inda kuma ba gayyatarsa aka yi ba, wani abu aka ɗan bi ta bayan fage aka yi. Akwai inda suka sha wahala akan abun, sai da suka je, wani ma sai da ya je ya waƙa. Bayan ya yi waƙa, an sa shi ya waƙa, ya tura aka ba shi gyara ya gyara. Kuma jarumi ne. Kuma bayan haka ya zo ya tura aka ce mai eh rana kaza lokaci kaza ana ɗaga, kwana tashi kwana tashi kwana tashi har abun ya zo. Wai sai da ya zo aka yi mai zagayen irin ɓaci ba, aka zo za a ware. Bai ma sani ba. To kaga wannan ba magana ɗaya ba ce. Don haka dole sai mun gyara kamar yadda kuka ce Nijar da Najeriya tsintsiya ɗaya ce maɗaurin ki ɗaya. Amma ƙasar fa ba ɗaya ba ce. Nijar daban, Najeriya daban. Amma kuma me? Mun yadda tsintsiya ɗaya ce maɗaurin ki ɗaya. Kun gane gadin? Don haka shine mu muna son mu yanda muke da magana ɗaya. Wasu ma daga ciki kowa yana da magana ɗaya. Akwai 'yan Najeriya wanda su ma ba su da magana ɗaya. Akwai 'yan Nijar ɗin da su ma ba su da magana ɗaya. Don haka kowa a cikin mu sai ya gyara. Wannan shine gadin da nake so dama in goga. Don haka dan Allah dan Annabi, dan girman Allah, dan Allah dan Annabi, da kamu hakku 'yan Najeriya, kowa ya riƙe gaskiya. Kowa ya riƙe gaskiya. Wannan wasan da kuka haɗa na ji daɗi matuƙa har raina, duk da ni ban ma je ba. Ni ban ma je ba, amma na ji daɗi sosai da yanda na ga 'yan uwanmu wasu daga cikin mu yanda suka je suka taka rawar gani sosai, da 'yan can da 'yan nan duk an zama ɗaya. To kaga haka ake so. Mu ma haka in kuka zo nan da mu da ku duk ɗaya ne. To don haka ni amma ina mana magana akan gaskiya, magana ɗaya, magana ɗaya tana da daɗi. Mafi akasarin wasu daga cikin manyan can in suka yi magana ba sa mana magana ɗaya. Abin da suka ce ba shi suke dawo da shi ba wasu. Wasu kuma daga ciki za ka ga magana daidai ne. Haka a nan Najeriya tamu ma wasu ma in suka yi magana abin da za su faɗa daban, wani abin da za a ce daban. Don haka ina mana magana akan na Allah, ina ƙara kira. Dan Allah dan Annabi a ringa magana ɗaya. Kuma wasu daga cikin 'yan Nijar, duk wanda kuka kirawo In dai kun tabbatar da shi za a yi abu, an sanar masa, a bar shi ya je ko ma menene. In dai har an yi magana da shi a yi abin, a yi. Kar a ce ba za a yi ba. Yanzu mutum wani ya zo ya gama kashe kuɗinsa, ya yi wane ne, ya yi waye, kawai ƙarshe an zo an cire shi a abu, ai ba mai ba ko ana tunanin bai kai ba ne ba, to mu ba mu sani ba. To amma in dai har mutum ya kai da rabbana ba wahala, ai sai dole dole in dai har Allah ya zaka ci abinci ma ba wanda ya isa yara, wallahi sai ka yi komi. Ko maƙiyinka ne ya kira ka abu, na rantse da Allah in dai har Allah ya zaka yi, wallahi sai ka yi. Ko ya so ko ya ƙi sai ka yi. Ni kawai waje ɗaya ne da ban ji daɗi ba wannan wasan, akwai wasu mutanen da aka yi wa alƙawari kuma sun kai kuma sun cancanta. An sa su sun yi wahala, wasu ma sun je sun kashe kuɗinsu sun yi waƙa ne ko menene, sannan daga baya an zo an cire sa abun. Tun tafiya tana irin sauran wata 3 ko sauran wata 2, sauran sati 1, sauran kwana 3, sauran kwana 4, duk sun zo sun yi a process ɗin yadda za su je su gudanar da wasa a wannan ƙasar da waɗanda ba su taɓa ganin su ba su gani su ji daɗi, an zo an hana. Kuma ka ga hakan bai kamata ba. Don haka ina kira ga mutanenmu na Najeriya da na Nijar ɗin ma gabaki ɗaya, mu riƙe gaskiya, mu riƙe magana ɗaya. Ita magana ɗaya a duk inda take magana ɗaya ce. Inda rabbana ba wahala. Assalamu alaikum.